Mafiya ayoyi ban tsoro da tsawatarwa akan bid'a, ƙari akan abin da Allah ya faɗa na addini da son zuciya. Kuma wannan yana nuna maka asalin bid'a, ƙari a addini, al'adar Yahudawa ce. Ko magana Allah ya faɗa sai sun canja masa, sai sun masa ƙari. Baddala allazina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum. Sannan malamai suka ce wannan yana nuna ɗan bid'a yana da wani suna bayan na ɗan bid'a, ana iya kiransa da suna azzalimi, domin ya zalunci Allah, ya masa ƙari akan abin da ya faɗa, ko ya masa ragi, ko ya musanya masa magana daga waje zuwa waje, ko ya juya masa ma'anarta. Domin daman asalin az-zulmu wada'u shay'i fi ghairi mahallihi, aje abu a inda ba nasa ba shine asalin zalunci. Ko da wannan abin harafi ne, ka ɗauko shi ka sa shi a inda babu shi, to kai zalunci. Kamar yadda adalci kuma shine wada'u shay'i fi mahallihi, aje komai a inda ya dace da shi. Wannan shine tsantsar adalci. Da haka yan bid'an Yahudawa Allah ya kira su da azzalimai, sun musanya magana ba wacce aka gaya musu ba. A madadin su ce hidda, sai suka koma suna cewa hinda hinda, saboda dai dole zuciyarsu ba za ta ba Allah ba, saboda tsabar girman kan da ke cikin zukatansu. An gane ko? Shine malai ya ce sai suka canja suka koma faɗar kalmar hinda, wacce hinda ma'anarta shine ƙwayar alkama. Qalu zalika, sun faɗi hakan ne istihza'an, dan izgili ga annabawa kuma izgili ga shi kansa Allah. Badala qauli hinda, a madadin su ce hinda wacce ita aka umarce su da ita. Shine fa gayyaru alqaula, suka musanya zance, bi qaulin akhar, da wani zancen na daban. Wa dakalu, kuma sai suka shiga garin, yazhafuna, suna ja, ala ustahihim, a gindinsu, ma'ana suna jan duwawu. A madadin su shiga suna me sujjada, sun kai goshinsu ƙasa ko kuma sun yi ruku'u, sai suka shiga suna jan gindi. Alal istihza'i, wannan shi ma diddan izgilin ne. An gane ko? To da haka a nan wannan abin da Yahudawa suka yi, kamar yadda na faɗa, shine asalin bid'a. To amma yadda shedan yake ruɗan mutum idan zai sa shi ya bid'a, sai ce to ma menene wannan? Farko raina abin kake yi. Yanzu kawai dan sun ƙara nunguda nunin kawai. To duk wanda kaga ana yi masa maganar bid'a yana cewa dan kaza, to na farko bai fahimci waye Allah ba, kuma zuciyarsa akwai girman kai. In abin ka raina shi, to me yasa ba za ka yi shi ba? Amma ka raina, dan haka sai ka ƙi. Asalin rainin ba wai abin ka raina ba, wanda ya umarce kan shi ka raina. In ka ɗauke shi da muhimmanci, ba za ka raina abin da ya ce maka ba, na ka yi ko ka bari. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake magana akan wannan, na abin da Yahudawa suka yi da kuma abin da Jahamiyya suke yi. Yahudawa nunin kaɗai suka ƙara a cikin maganar Allah, Allah ya kira su da azzalumai kuma Allah ya fushi da su. To haka Jahamiyawa a kalmar istawa, ar-rahmanu alal arshi istawa, sai su ce istaw la, sai su ƙara lamu, diddan su gujewa ma'anar istiwa'i, su gujewa tabbatarwa da Allah sifa ta istiwa'i. Shine Ibn al-Qayyim a cikin lamiyarsa ya ce nunul Yahudi wala mujahamiyin huma fi wahyi rabbil arshi za'idatani. Yace kaga nunin ɗin nan ta Yahudawa da lamun ɗin nan ta Jahamiyawa, wanda a madadin istawa suke cewa istaula, fi wahyi rabbil arshi za'idatani, dukkanin su ƙara wa Allah. Yahudu bi an yaqulu hiddatan fa abaw wa qalu hindatan lihawani, wa kadhalika al-jahamiyyu qila lahu istawa fa aba wa zada lama lidughyani. An umarci Yahudawa da su ce hiddatan, sai suka ƙara nunun, sai suka ce hindatan. Jahamiyawa masu ya kunsa shine kamar kana cewa annabi ma bai fi kowa ba, domin in na wasu ya fi na annabi, to ta wannan fuskar sun fi me? Sun fi annabin kenan. Amma ka yadda annabi ya fi kowa na daga cikin ma'anarsa ka yadda nasa ya fi na kowa. Komai nasa ya fi na kowa, ya fi komai na kowa. Wannan shine ka yadda annabi ya fi kowa ta kowace fuska. Amma annabi a kaza ya fi kowa, a kaza kuma wani ya fi shi, kuma duk da hakan ka ce annabi ya fi kowa, a ƙarya kake, ba haka kake nufi ba.
Sai dai in kana da aƙidar shehunka ya fi annabi, to wannan wani abu ne daban, kuma mun san aƙidar akwai ta, amma jira muke ku faɗe ta da bakin ku. In ba za ku faɗa ba, mu kuma za mu faɗa wa mutane. Domin ɗaya daga cikin sufa yana cewa khudna buhuran waqafatil anbiya'u bi sahilihi, mu fa mun shiga tekun da annaba ma ba sa iya shiga, in sun zo gefe suke tsayawa. Ana kaga yana nuna sun fuwa annabawa, suna iya zuwa inda annabawa ba sa iya zuwa, suna iya zuwa inda annabawa ba sa iya zuwa. Wani daga cikin su ya ce maqamun nubuwati fi barzakhin fuwaiqar rasuli wa dunal wali. In an je lahira ma shi annabi manzo bai kai annabi ba, annabi kuma da manzo duk ba su kai waliyai ba. Kaga abin ya fito fili kenan, abin ya fito fili kenan. Da haka wannan sukar annabta ce da sukar annabawa a fakaice a kaikaice. Kuma wallahi summa tallahi, duk wanda ya yadda da Salatul Fati a bisa ga yadda ma'abutan Salatul Fati suka faɗe shi na cewa wahayi aka yi wa Muhammadul Bakari, in ka yadda da wannan yadda kawai baka yi ma, wallahi kafirci ne, barin musulunci ne. Domin yadda ne da cewa akwai wani wahayi da ya sauka bayan me? Qur'ani. Akwai wani wanda aka yi wa wahayi bayan wa? Manzon Allah. To kaga wannan musu ne da faɗin Allah madaukakin sarki.
Ba abin da ba su sha a kai ba shine Allah ya ce suka bi manzan Allah fi sa'atil usra, a lokacin da aka sha bakar wahala. Kun bayyance abin da kyau? To dan girman Allah, idan har sahabbai al-ansar, tare da kasantuwar al-ansar dukkan su da al-muhajirun duk sahabban manzan Allah ne, amma ana fifita al-ansar al-muhajirun kan al-ansar saboda bakar wahalar da suka sha. To ina ga kuma mu kuma a wannan zamanin? Kun bayyance abin da kyau? Ina ga mu kuma a wannan zamanin? Su sun yi addini a lokacin da ba kowa zai iya yin addinin ba. Ko kun bayyance abin da kyau? Ai ba ma kusa kusa ba, a lokacin da su Malam Abubakar Gumi suke da'awar sunna, wala da yawan mu ne a wannan lokacin da tana an watse. Wala da tana an watse. An yi lokacin da kasa ɗin Malam Abubakar Gumi a kanka da shi ka shiga uku. Kasa ɗin Malam Abubakar Gumi. Wannan fa ina gaya muku wa ma qaumu lutin minkum bi ba'idin, nan kusa kusa ma kenan. To ina batun maganar sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama? Eh, haka aka ɗauko wani sahabi ana mishi azaba, Khabbab bin Aratti in ban manta ba sunansa, ana zabtarar naman jikinsa da ransa fa. Haka suka tsaya kansa suna ce masa, yanzu ba za ka so a ce manzo Allah ne yake wannan matsayin ba, ana masa azaba, kai kana cikin iyalanka kana hutawa? Sai ce billahi allazi la ilaha illa huwa, a halin nan da yake ciki baya so ya ji labarin an ce manzo Allah ya taka koda kaya ne, saboda san da yake manzo Allah. To kaji mutanen da suka so manzo Allah tsakani ga Allah, ba ƴan iska na wannan zamanin da suke nuna son manzo Allah ta ƙarya ba. Sun rena hankalin mutane, su zo suna mutane bita da kulli. In an magana sun fi kowa baki, su ne Muhammada masoya manzo Allah. Eh, amma sun fi kowa yaƙi da sunna annabi da fatali da ita. Ko ba haka ba? Munafukai, munafukai kawai, munafukai. Muna fata Allah ya shirye su. Jikokin Abdullahi bin Ubay bin Salul, kuna nuna san manzo Allah a baki, amma ga sunnonin sa nan kuna fada da shi, kuna fada da shi. Har wannan fa na wannan santara matsun fa, in ana magana manzo Allah sai ka ga yana ta wani haka, kai la ilaha illallah Muhammadu Muhammadu. Kai ka ɗauka da gaske. Wanda wannan maganar da yan kwanan nan sai da ta ba wa 'yan ɗariƙa, hatta 'yan ɗariƙa sai da abin ya ba su mamaki. Suka ce su wannan maganar da ya yi, suka ce wallahi ba ni wannan shine karo na farko da na ji ɗan ɗariƙa ya ce baya tare da malaminsa kan wata magana. Kaga an fara samun gyara. Madadin ai su ma ba mahaukata ba ne, ba mahaukata ba ne. In ku kuna son manzan Allah da munafinci ne ko, to wallahi mabiyan ku muna kyautata musu zato da gaske suke son manzan Allah. Kafin mu yaƙe ku, su za su fara yaƙar ku da izinin Allah. Wani ya fito, ai anan nazo na gaya muku cewa wani ya fito ya ce wai salatin da ya fito daga bakin shehinsa ta fita manzan Allah cikan ma'ana da falala ma. Muka ga wannan abin a matsayin kaɗubara. Na jira wannan mutumin yayi magana ya ƙi. Muka jira, muka jira mu ji me zai ce. Sai da ya bari komai ya lafa, an kusan mantawa da abin, sai gashi ya bayyana a bidiyo. Wai mutane ne ba su gane ba. Kai ba a gane ba. Su kullum ba a gane ba.
Ai ko ba za mu gane ba kuwa, in dai irin wannan ganewan kake magana. Ka duba maganar da ya fa. Ai ba a gane ba ne, ai shi yanzu ya goyi baya a fifita Salatul Fati akan salatul manzala, ya goyi baya. Ya ce daidai ne. Wai ba wai ana ta maganganu akai, ana ta maganganu akai, ai gashi gashi gashi. Wai daidai ne. Wallahi wannan munafinci ne. Kuma wallahi daga yanzu ba wanda za mu ƙara girmamawa da sunan cewa shi malami ne baya girmama manzo Allah. Wallahi ba wanda za mu girmama. Saboda haka muna girmama ka ne in ka so manzo Allah. Kenan ta nuna cewa duk abin da kake faɗi kan janibin manzo Allah da sunan kare shi ƙarya kake yi, tunda har ka yadda salatin da ya fito daga bakin shehin ka ta fita manzo Allah. Wai har da wani manzan, har da wani magana wai cikan ma'ana fa. Ka duba kalmar ta fita wai cikan ma'ana. Manzo Allah fa balarabe ne fa. Akwai fasihi baligi irin manzo Allah wanda ya fi kowa iya magana. Hatta larabawan sun sallaba wa manzo Allah. Wala sun sallama mishi. Duk iya larabcinsu wallahi in manzo Allah ya larabci sai sun dawo sun rusuna suna neman jawabi. To amma sun ce ga wani dan da wani daga can menene, Senegal, a Morocco, sun ce ya fita ya shi larabcin shi ta fita manzo Allah cikan ma'ana. Larabcinsa ya fita manzo Allah cikan ma'ana. Wai ya ce a jinsin abu idan an zo in ba manzo Allah ne ya ce fi falala ba, ba za a ce ta falala ba. To annabi ne ya faɗa ce maka Salatul Fatih ta falala, kawo mana aya, kawo mana hadisi. Kai ka san dai ba za mu karɓi jawabin mafarki ba. Tunda ba a ce mu yi imani da mafarkinka ba, mafarkinka kai ta shafa ba ta shafe mu ba. Haka wannan munafinci ne. Kuma za ku gaya wa Allah. Za ku gaya wa Allah. Mu duk wanda baya girmama manzo Allah ba za mu girmama shi ba. Wallahi ba za mu girmama shi ba. Kuma wallahi duk sun haska kansu mun gansu. Yawa. Ba wanda za mu sake ragawa ko masa kara. Wallahi babu shi. In dai aka manzo Allah ne.